أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci namu na wannan shiri namu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, inda muke kawo muku shiri akan sanin Ahlul Baiti alaihimussalam a cikin sunna da Shi'a. Kamar kullum, yau ma babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Malam Mustapha Muhammad. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To, insha Allah za mu kawo muku ci gaban shirin namu kafin akan dangane da abin da ya gabata wancan sati. Insha Allah yau ma mun zo muku da ci gaban a wannan shiri din. Insha Allah malam zai ba mu gudunmuwa wajen ci gaba da wannan shiri. Amma kafin mu je ga ci gaba din, insha Allah za ku saurare mu kaɗan, za mu je mu dawo. Ku saurare mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Barkanmu da sake dawowa wannan shiri namu, a shirinmu na sanin Ahlul Baiti alaihi salam a cikin Shi'a da Sunna. Akramakallah, dangane da ci gaban shirinmu akan abin da ya gabata wancan sati, to kafin mu ci gaba da shi wannan shiri din, ina da ɗan son wani ƙarin bayani da ya kamata a ce ka yi mana da masu kallonmu dangane da cewa mu yanzu wannan ƙoƙari da kuke ta yi na ƙoƙarin bayyana falala ta a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, falalarsu da kuma matsayinsu da kuma shi kan shi matsayi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma kuma a daidai lokaci guda za ka ga cewa wasu malamai ɗin ko kuma wasu duka dai malamai da ɗaliban addini gabaki ɗaya, wasu ɓangare ɗin za ga cewa ba sa muhimmanta wannan ɓangare ɗin, ko kuma ba suna ma ɓoyewa dangane da abin da ya shafi Ahlul Bait. Tunda za mu ga cewa wani lokacin za ga hatta ma wani ma wanda yake magana akan abin, za ga ana tsangwama shi ko kuma ana gaya mai maganganu ko ana ba shi wasu dai laƙabobi daban. Kaman mutum in ya zo yana bayani akan Ahlul Bait, kamar yana yin wani ma laifi ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka shine muke so dangane da muƙaddima shi wannan shiri din, ko za ku ɗan ce wani abu akan wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am, Malam Anas, kamar yadda ka yi magana cewa akwai da yawan mutane waɗanda suna ƙoƙarin ko kuma suna ganin bayyanar da al'amarin da ya shafi iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wani abu ne wanda zai zama musu matsala a yanzu, duk da ko sun san gaskiya ne kuma wajibi ne a bayyana wannan, amma suna Sun ɗauko mu kansu su ɓoye shi wannan al'amari wanda yake zama wajibi ga musulmi ya sani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a ranar huɗu shi ta bankwana a Ghadir Khumm, yake magana cewa wanda ya ji wannan saƙo nashi ya sanar da wanda bai ji ba, uba ya sanar da ɗa, ɗa kuma ya sanar da ɗan shi har zuwa ranar alkiyama.
Na'am. Na'am.
Wannan umarni ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta wannan jiha ɗin, wannan fuska ɗin. A wani ɓangare kuma za mu ga cewa akwai waɗanda su suna ganin saboda wata siyasa abun ya yi tsamari ya ma wuce su ƙi bayyanawa. Akwai wanda suka ɗaukan ma kansu ma share shi wannan athar ɗin ko wannan bayani na umarnin manzon Allah ko kuma bayani na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan iyalan gidan shi.
Mm.
Sun ɗaukan ma kansu sharewa daga cikin littattafai ko kuma su canza ma kalma, su ɗauke ta su kawo wata wadda za ta canza ma ibara ma'ana.
Mm.
Wannan ga masu littattafai sabbin bugu yanzu da kuma mafi yawan littattafai bugun Saudiya za su samu wannan matsaloli na cire hakikanin yadda ruwaya take a kawo wani abu a sanya wanda zai canza mata ma'ana.
Mm. Mm.
Sannan idan muka ɗauka akwai wasu malamai kila wanda sun yi ƙoƙarin cewa a kame daga abin da ya faru tsakanin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm.
To wasu suna ganin kila wannan maganganun da su irin ma'abutun wannan littafi yayi na cewa wal kaffu amma shajara bainahum ya zama kamar wani umarni ne daga Allah subhanahu wataala ko kuma daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mm.
To shi ya sanya waɗanda su kila suna ganin abin ya dace da ra'ayinsu, to za su yi ƙoƙarin ɓoyewa wannan abin su kame.
Mm.
Idan ka zo ka yi neman ka yi musu magana kan zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za su ce maka mu muna son su, amma dai ko sahabbai sun fi su, ko kuma muna ganin ba za mu bayyana abin da ya faru tsakaninsu da wasu mutane ba.
Mm.
Wannan kuma kila mu kuma muna ganin cewa wannan wani nauyi ne, wazifa ce, kamar da yake wajibi ne al'umma su bi zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da umarnin Allah da kuma umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Na'am.
To mu kuma wajibi ne idan mun karanta mu iya sanar da mutane cewa ga abin da yake, ga abin da ma'aiki ya ban mamu, ya ɗora mu kan shi, kuma ya ce duk wanda ya saba mashi, ya saba, ya sabka daga wannan al'amuran, to ya sabka daga siratul mustaqim.
Mm. Mm.
Wannan ya zo kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Baqara, ina jin kamar aya ta 159 kenan a cikin Suratul Baqara, inda yake cewa in a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun.
Mm. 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 Mm.
Mala Anas, mu ba mu son mu shiga cikin waɗanda Allah ta'ala ya la'anta a cikin wannan littafi nashi.
Mm.
To saboda Allah ta'ala ya sabkar da littafin shi a cikin ƙirjin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, da ya aiko shi a cikin, da ya saukar da shi a cikin ƙirjin ma'aiki, kuma sai ya umarci ma'aiki ya yi mana bayanin wannan littafin, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim.
Mm. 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 Ma nuzzila ilayhim. Mm.
Wannan abun da ma'aiki ya yi bayani, to duk wanda ya ɓoye shi, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin wannan aya ɗin a cikin Suratul Baqara, duk wanda ya ɓoye abin da muka saukar, ko kuma waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar a cikin littafi na shari'a bayan mun bayyana shi,
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
sai Allah ta'ala yake cewa mi ba'ada ma bayyanahu linnasi, bayan mun tunda ya aiko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'aiki ya mutane bayani ko a cikin littafi, sai ce ulaika yal'anuhumullahu, waɗannan mutanen to Allah yana la'antar su, wa yal'anuhumul la'inu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
To a bisa abin nan wannan aya din, Mala Anas, akwai haɗarin gaske wurin ɓoye saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga ma'abota addini, wanda kuma idan muka yi la'akari wannan yana ɗaya daga cikin abin da waɗannan addinai da suka biyo baya, Yahudu da Nasara, Suka fuskanci matsala, suka fada cikin matsala.
Na'am. Mm. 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 Haka ne. Mm.
Ƙoƙarin ɓoye haƙiƙanin saƙon risala ta annabawan da suka gabaci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da kuma ƙoƙarin lulluɓe gaskiya su aza ƙarya samanta, wanda wannan abun ya ba su dama sun ta ha'intan mutane, sun ɗora mutane a bisa san ransu da ra'ayukansu.
Mm. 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 Mm.
Wannan abu shine kuma har yanzu dai yake cikin wannan al'ummar ta musulunci. Idan abu ya saba ma ra'ayin wani, ko da ko shine hakikanin addini din, to waɗannan mutanen za su yi ƙoƙarin ɓoye shi saboda mi?
Mm. Mm.
Saboda ya saba ma ra'ayinsu.
Na'am.
A zahiri yanzu ma muna gani a wannan zamanin namu, ba ma magana ta rubutu ba, za ga abubuwa da yawa waɗanda hakika ga yadda abun yake, amma mutane za su yi ƙoƙarin su lulluɓe shi saboda ya saba ma ra'ayinsu.
Mm. Mm. Ya saɓawa ra'ayinsu. Mm. To kuma kaga ko da ma mutum ba zai faɗi wani abu da yake na saɓani tsakanin su Ahlul Baiti da wasu ba, to alal aƙalla ko haƙoƙin nasu ne ma mutum ya faɗa mana misali.
Na dama mu ai abin da muke magana da kuma hakikanin wannan bahasi din da kuma mu gama gaba ɗaya magana duniya Ahlul Baiti, abin da ta tafi shine suna ƙoƙarin su nuna muku cewa to ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin ya bar duniyan nan fa ya nuna mamu ina za mu tafi.
Mm. Mm. Mm.
Wato bai ban mu haka nan ba, saboda ba zai taɓa yiwuwa ma'aiki ya yi wannan tafiya mai tsawon gaske ba ya bar mutane haka.
Ƙwarai kuwa. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda ya zo shekara 23 yana wahala, ya wahala, wanda ke tare da shi suka wahala, kuma ya tashi ya bar wannan saƙon, saƙo mafi haɗari wanda babu wani annabi bayan shi, ya bar wannan al'amuran hannun mutane, ya ce mutane su zaɓi su yadda suka ga dama, ko ai kwamitin shura ko ai wani abu, ba zai yi ma'aiki ya bari wannan ba, ba zai yi ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Su yi yanda suka ga dama. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi ya sanya sai ma'aiki, to wannan al'amarin inda mutane sun yi ƙoƙari su sa hankali su diba, to ba zai yi ma'aiki ya ban mu haka nan ba.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To dole mu samu ina ma'aiki ya ban mu.
Mm.
To mu kuma a nassi na Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wato hadisai da muke da su, ma'aiki ya nuna mu idan ba ni ga inda za ku.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Bai ce ku tafi haka nan ku je ku ta buge buge buge, ko ku je ku tara mutane a zara ta kubba har a samu waɗanda suka galaba kan wani a ce su zama su ne masu ɗauke da wannan saƙo na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Shuwagabanni. Mm. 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 Mm.
To dama mu abin da muke ƙoƙari sawa mutane su mu nuna mutane shine
Mm.
haƙƙin zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam akan mu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kaga ya rage naka, ihdinas siratal mustaqim, ko kuma ka bi waccan ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mm. Mm. Wala dhalin, na'am.
Kana da zaɓi, idan ka so ka bi, idan ka so ka ki kuma.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
To da kyau malam, Allah saka da alheri da wannan bayani mai kyau mai muhimmanci. To dangane da abin da ya gabata satin da ya gabata, mun yi magana, kun yi mana bayani ne wannan dogon hadisi da kuka ɗauko tun kafin ma shi wancan sati ɗin, dangane da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bayani akan halittar shi da kuma Imam Ali, wanda yake mun faɗa wa masu kallonmu da kuma kun yi musu bayani har wancan satin ma muƙaddima mun faɗa, kuma kuka ci gaba da bayani akan cewa Allah ta'ala ya halicce su haske guda ne, kuma sun taho tare har suka kawo kan mahaifansu, daga nan suka rabu.
Na'am. Na'am. Haka. Na'am.
Yawwa, to kuma kun yi bayanai masu mahimmanci a kan shi wannan hadisi ɗin.
Na'am.
To na san dai hadisin ba ƙarewa ya ba.
Haka.
To kafin mu je ga tambaya, idan akwai abin da za ku ce dangane da shi abin da ya gabata ɗin, to in kuma babu sai mu tafi zuwa ga tambaya.
Na'am Malam Anas, kamar yadda muka yi magana cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ko muka karanta, yana nuna hasken shi da kuma asalin shi, nutfa ɗin shi da shi da Amirul Mu'minin da sauran a'imma ɗin nan guda 11, dukansu daga abu ɗaya ne.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Wato ma'asuman nan guda 14 in ka haɗa da shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, duka waɗannan haske ɗaya ne.
Mm. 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 Mm.
Kamar yadda ma'aiki ya magana cewa su aka fara halitta, sannan su suka fara sanin tauhidi, suka fara kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, suka fara yi ma Allah tasbihi da tahmidi tahlili duka.
Na'am. Kaɗaita Allah. Na'am. Mm.
Sannan aka halicci mala'iku, mala'iku suka tashi suka ga hasken su.
Mm.
Wannan kamar yadda ma'aiki yake magana na cewa Kuntu ana wa Aliyu nuran bayna yadillahi jalla jalaluhu qabla an yakhluqa Adam bi 4000 am.
Mm. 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 Mm.
Shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance haske ne, shi da Amirul Mu'minin sun kasance haske ne, shi da Sayyidina Ali haske ɗaya ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala kafin a halicci Annabi Adamu da shekara 4000.
Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Kamar yadda muka karanta, mun ga ruwaya nan da muka karanta a satin da ya gabata, wanda Annabi Adamu yake tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam bayan an halicce shi.
Mm. Alaihi salam. Na'am. Mm.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi ya ce, ya Adamu, ina ka san Muhammad alhali ban halicce shi ba?
Mm. Mm. Mm.
Sai Annabi Adamu yake cewa mi?
Annabi Adam. Mm.
Annabi Adamu yake magana cewa, ya Allah ta'ala, da ka halicce ni sai na ga a rubuce a cikin turaku na aljanna ka rubuta cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mm. Mm. Na al'arshi. Mm. Kira kuma al'arshi.
Turakun al'arshi.
Mm. Mm.
Ka rubuta wannan. Sai yake ce mi Annabi Adamu yake cewa, to ni ko na san cewa ba za ka gwama sunanka da wani ba ma da sai wanda yake mafi soyayya a wurinka, mafi halitta halittaka wacce ka fi so
Mm. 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 Ka fi so. Ita ce za ka haɗa sunanka da ita.
za ka haɗa sunanka.
Mm.
Sai Allah ta'ala ya bashi garanti ya ce to na gafarta maka.
Mm. Mm.
Kaga wannan kamar yadda muka karanta a cikin Mustadrak ala Sayyami.
Eh, wancan sati. Na'am.
A nan kamar wannan na kawo wannan hashiya din ne kan magana shi Annabi Adamu ya ƙara tabbatar mana cewa haka ne.
Eh, na'am.
Sai ce ma falamma khalaqa Adamu salaka zalika nur fi sulbihi falam yazal.
Mm. Mm. Mm.
Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Adamu sai ya sanya wannan hasken a cikin shi Annabi Adamu, a cikin tsatson Annabi Adamu alaihi salam.
Mm. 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 A cikin tsatson shi. Mm. Na'am.
To sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ci gaba da cewa wato tsatson Adamu ɗin nan daga tsatso zuwa tsatso, hatta aqarrahu fi sulbi Abdul Muttalib, har lokacin da wannan tsatson ya koma zuwa ga Abdul Muttalib.
Mm. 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 Al-Muttalib, na'am.
Da wannan Allah ta'ala ya sanya wannan tsatson a cikin Abdul Muttalib ko sai mi summa akhrajahu min sulbi Abdul Muttalib faqassamahu qismaini.
Mm, na'am. Mm. Mm.
Sai Allah lokacin da aka sanya shi cikin abin da tsatson Annabi Adam, sai Allah sai ya raba hasken.
Mm. Abdul Muttalib.
Abdul Muttalib, afwan, Abdul Muttalib sai ya raba hasken zuwa gida biyu.
Mm. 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 Na'am.
Ya kai shi ina? Ya kai guda zuwa ga Abdullahi, shine mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya kai guda zuwa ga ina?
Mm.
Zuwa ga Abi Talib, shine ma'aikin Amirul Mu'minin.
Mm. Mm.
Wato daga Abdul Muttalib Allah ta'ala sai ya datsa hasken
Mm. Sai na'am, ya zama guda biyu.
ya zama guda biyu,
Wannan ya tafi zuwa ga mahaifin ma'aiki, wannan kuma zuwa mahaifin Imam Ali.
mahaifin ma'aiki zuwa ga mahaifin Imam Ali.
Eh.
To wannan wurin kamar yadda na tafi abin nan, wannan tsatsan mai tsarki wanda Allah ta'ala ya halitta tun kafin halicci Adamu, wannan shine wannan tsatsan da Allah ta'ala ya sanya ma'aiki a cikin shi, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tsatsan, shine kuma wasu sai gani wannan tsatsan kafiri ne.
Mm. Na'am. Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Gaskiya ne. Batun cewa iyayen ma'aiki kaza wa iyazu billah wanda.
Iyayen ma'aiki, iyayen wannan tsatsan da Allah ya tsarkake suka an halice shekara 4000 kafin halicci Adamu, suna ma Allah tasbihi, suna mai tahlili, suna mai tahmidi, suna komi ga Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake su, ya tsarkake su sun tsarkaka.
Mm. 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 Mm.
Sannan ya halicci mala'iku, mala'iku suka zama khadimansu, suka zama kuma khadiman mabiyansu.
Mm. Mm.
Wai wannan tsatsan shine Allah ta'ala zai sanya wannan mutanen da Allah ya jefa wannan tsatsan a wurinsu, wai kuma wai su ne mushrikai, su ne a ina?
Mm. Mm.
Gashi a cikin sahih Muslim.
Muslim.
Gashi a cikin Muslim za mu karanta.
Na. Mm.
A cikin Muslim ya zo da wannan ruwaye, me yake cewa?
Mm. Mm.
A babi na 88, babi wanda yake bayanin Mata man mata ala kufrin fa huwa finnari.
Mhm. Mm. Mm.
A ƙarƙashin wannan babin Muslim ya kawo wannan, ya kawo batun wannan hadisi.
Mm. Ya kawo batun wannan hadisi ɗin. Mm.
Wato abin da ya sa nike wannan magana, Malam Anas, kuma ya ku masu kallon mu, ku tsaya ku sa hankali da natsuwa
Mm. Mm. Gaskiya ne.
ku fahimci wannan magana.
Mm.
Wannan tsatson na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan tsatson wanda Allah ta'ala ya tsarkake shi tsarkakewa, don Allah don annabi, kai a tunaninka ma common mutum irin mu ya dace mu ga wannan tsarkin Allah ta'ala ya ɗauke shi kai shi gidan wurin mushrikai ya ba da aje shi?
Mm. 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 Wanda yake mafificin halitta, zaɓaɓɓe, annabin ƙarshen zamani, shugaban annabawa, kuma a ce wal iyazu billah Allah bai zaɓa masa, bai iya ya zaɓa masa mahaifi ba wanda yake nagari.
Zaɓaɓɓe halitta, annabin ƙarshen zamani, shugaban annabawa, a ce wai wannan bai zaɓa mashi mahaifi ba.
Kuma to duk da ban dai datse ku ba, amma zai zamanto na na
Ga abin da yake cewa: haddathana Abu Bakri, Abubakar ibn Abi Shaiba, daga Abubakar ibn Abi Shaiba, haddathana Affan, haddathana Hammadu, Hammadu ibn Salama, an Thabitin, an Anasin, anna rajulan qala, wani mutum,
mm, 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 mm.
anna rajulan, anna rajulan qala,
Rajulan ƙala. Mm, mm,
kaga wani mutum ma ne ce,
mm. Ya ce wa mm, mm,
qala ya Rasulallahi aina abi.
mm,
Wato wani mutum ne ya zo ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, tunda ma'aiki ya riga ya san gaibu ko?
mm, mm, mm. Ƙwarai. Allah yana sanar da shi.
Ya ce Allah ya sanar da shi gaibu.
Mm, mm,
Sai ya ce mini, ya ce ya ma'aikin Allah, ina babana?
mm,
Sai ma'aiki ya ce ƙala, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce finnari.
mm, mm,
Ma'aikin Allah ya ba wannan mutum amsa da cewa babanka yana cikin wuta.
mm,
Falamma affa, amma wata ruwaya kuma yana cewa falamma adbara.
mm, mhm. Mm,
Yawa, amma nan sai ya ce falamma qaffa ko da'ahu faƙala, lokacin da ya juya baya ya tafi, sai ma'aikin Allah sai ya kira shi,
mm. Kafa na'am. Mm, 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 mm,
sai ya ce inna abi wa abaka finnari.
mm,
Kar ka ji haushi kenan, kar ka ji haushi, kar ka damu, ni ma mahaifana suna cikin wuta.
mm, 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 mm,
Wannan hadisin gashi a cikin Muslim, gashi a cikin Muslim.
mm,
Malam Anas, wato mutum zai iya zuwa ga wannan ruwaya ya ci karo da ita, ya karanta ta, ya mai da iyayen ma'aiki kafirai cikin sauƙi ba tare da ya ji wani abu ba.
mm, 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 mm. Amma ba zai iya cewa Muslim ya yi kuskure ba.
Amma ba zai iya cewa Muslim ya yi kuskure ba,
Mm.
ba zai iya cewa Muslim ya yi kuskure ba. Kuma har yanzu wannan ruwa da ke cikin Muslim sunan shi sahihi,
Wajen ruwaito. Mm. Tun da gaba ɗaya da abin da ke ciki sahihi ne.
tun da gaba sun ce littafi ne mafi sahihanci bayan Alkur'ani.
Sahihul Muslim. Mm. Mm.
Daga Alkur'ani sai wannan, sai Bukhari da Muslim,
Sai Bukhari. Mm.
sai kuma sahihi sita din gaba ɗaya ma aka haɗa
Mm. Saboda haka yanzu ba wani abun da zai zo a ciki wanda yake ba ingantacce ba.
wanda yake ba ingantacce ba.
Saboda haka yanzu ita ma wannan ruwaya ingantacciya ce.
Yanzu ita ma wannan ruwaya ingantacciya ce.
Mm.
Iyayen ma'aiki sallallahu alaihi, yanzu ka ji dai abun nan, ga maganar da ma'aiki yake magana, wannan hasken an halicce shi shekara 4000 kafin a halicci Adama.
Mm. Mm.
Sannan suka yi ma Allah ta'ala tahlili, suka yi mai tahmidi, suka yi istighfari, suka yi komi.
Mm.
Sannan Allah ya halicci mala'iku, suka tashi suka ga wannan hasken na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da amirul mu'minin Imamu Ali alaihi salam suna wannan abu.
Mm. Mm.
Sannan su ma mala'iku suka ci gaba.
Mm.
Amma wannan tsatsan me ya Malam Anas, yanzu kai duk yadda kake da tsarki, ai za ka guji zuwa neman mi da ya karuwa, ko ba ka ba ne?
Mm. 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 Na'am.
Saboda mi?
Mm.
Saboda kana gudun nuɗufa ka
Zai za ta zama aibu a wurinka, sannan kuma ‘ya'yanka da mm.
ai ba a wurinka. Sannan ai nuɗufa ɗin tana shafa, ai
Mm.
tsatso yana shafa, ana gadin irin waɗannan abu.
Mm. Mm.
Daga ciki ba muna da hadisi wanda manzon Allah yake cewa ba, na hane ku da auren mace wacce take ita mutum ne kirki ce, amma gidansu mutanen banza ne.
Mm. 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 Almar'atul hasana fi manbati su. Mm.
Amma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, kai ba za ka je kai wannan ba, amma sai ka ce Allah subhanahu wata'ala duk yadda ya tsarke ya tace Su kwata-kwata ba su san abin da ake ce ma sabo ba.
Mm. Mm.
Amma wannan tsatsan da Allah ya yi ma training tsawon lokaci, wai shi zaka ce an ɗauko an kai cikin nutfa ta mushriki.
Kuma da rashin bincike ne da rashin bin al'amura. Ba zai yi ba a ce mun na ba zai yi ba a ce mun ɗauki magana ƙwaya ɗaya, hadisi ɗaya, biyu, uku akan wata ƙadiyya, kuma ƙadiyya wadda take tana da mahimmanci, hassasa ce, amma kuma a ce ba za mu je mu bincika ba.
Eh.
Kawai sai dai mu ce Muslim ya tun da ya ruwaito kawai shi kina inganta.
Ba za mu je mu shikenan.
Amma ka kalli girman ma'aiki, ya kamata ko girman ma'aiki ya ishe ka ka je kai bincike ka gano shin haka ɗin ne ko kuwa.
Alƙur'ani ne. Kai bincike mukan ma'aikin Allah.
Kuma kaɗa mutum zai gano ba haka ba ne.
Zai gano ba haka
Kamar yadda wanda suka yi bincike suka binciko cewa lallai iyayen ma'aiki sun kasance ne a bisa addinin Annabi Ibrahim.
Addinin Annabi Ibrahim.
Eh, alaihi salam. To.
Mutanen nan sun kasance su ke riƙe da Ka'aba.
Na.
Mutanen sun kasance ba wanda ya shaide su da bauta kamar shi Ali ma a ruɗin ruwayoyin sunna da suke tafiya Imam Ali, shi yasa ake ce mai karramallahu wajahu.
Na. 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 To insha Allah malam, za mu je za mu ɗan huta kaɗan, za mu dawo. Masu kallon mu, da wannan za mu ɗan je mu huta mu dawo. Ku saurare mu insha Allah har zuwa mu dawo ɗin.